Bari nuna muku yadda za ku mai da zane zuwa hoto ta hanyar amfani da AI. Wato a wannan lokacin yanzu ba kwa buƙatar kowane irin hoto ne sai kun je kun nemo shi ko kun yi browsing ɗinsa a Google da sauran wajaje. Kawai idan kana son abu za ka iya zana shi kuma ka sanya AI ya zama ma wannan zanen na gaske. Da haka yanzu ba ka buƙatar ɓata lokaci wurin nemo dukkanin wasu abubuwa da kake buƙata ko kuma hotuna da kake buƙata. Kai da kanka za ka ɗauki takarda, ka sami biro ko pencil, ka zana abin da kake so, sai kuma ka zo ka yi upload, kamar ka yi wa wato AI upload ɗinsa, sai ya baka dama ko ya baka shi a matsayin hoto. Saboda haka bari mu nuna muku yadda za a yi. Da farko ku shiga cikin ChatGPT ɗinku, amma kafin nan ku sami takarda ku zana duk abin da kuke so ya kasance a matsayin hoto. Sai ku buɗe ChatGPT ɗinku kamar yadda kuke gani. Bayan kun buɗe shi kamar haka, sai ku shigo wannan alamar, sai ku danna wurin, sai ku shiga photos. Daga nan zai kawo muku dukkanin hotunan da suke kan wayarku, sai ku duba, sai ku ɗauko shi. Yanzu misali kamar wannan, gashi nan mun zana, za mu taɓa done dan da mun zaɓe shi. So daga nan hoton mu zai fito. Mun zana hoton kwamfuta ne da waya da kuma hoton haka mutum muka zana shi. To nan kuma akwai prompt ɗin nan, sai mu sa shi a nan wurin. So prompt ɗin yana ƙasan bidiyon nan description, za ku ɗauke shi a nan ne. To sai ku zo sai ku danna wannan alama ta nan wurin kenan, wannan kibiyar da ta yi sama. Bayan kun danna, daga nan zai fara generating, sai ku jira. A nan zai fara generating kamar yadda kuke gani, sai ku jira har sai ya kammala wannan generating ɗin. Yana kammalawa zai ɗan ɗau lokaci yana ɗanyi, to amma kar ku damu, ba lokaci mai tsayi yake ɗauka ba. Zai ɗan gama generating ne, daga nan sai ku ga hoton ku ya fito a matsayin wato hoto, ba a matsayin wanda kuka zana ba. Gashi dai zane ne kuka yi, amma AI da taimakon AI ya zama muku shi hoto. Saboda haka wannan hanya ce mai sauƙi. Da haka yanzu zan bar shi ya kammala wato generating domin mu ga result ɗin da mu samu. Bayan ka jira shi na ɗan tsawon lokaci, to za ka ga ya fito kamar yadda kuke gani. To wannan kun ga shine wato abin da muka zana. Idan muka duba nan za ku ga ga hoton da muka yi nan, mun yi hoto, ga kwamfuta nan, ga kwamfuta a nan muka yi zanenta, ga kuma nan muka yi hoton waya. A nan kuma inda kuka ga za ku ga cikin hoton ya sa mana rubutu a nan, shi kuma wato a nan mun rubuta inda muka sa rubutu a nan. So sannan kuma akwai wajen da ce mar ina so ya samu logon ChatGPT, shi ma ya samu a hoton nan, duk gashi nan dai. To prompt ɗin za ka iya gyara shi zuwa yanda kake so. Kun ga yanayin wayar da in zana mar da yanayin mutum da na zana mar, duk gashi nan ya fito min da shi kamar yanda na buƙata. So wannan shine yanda ake mai da rubutu, ko mu ce yanda ake mai da zane, ka yi zane a takarda kuma ya maida maka da shi hoto. Saboda haka wannan dama ce ga masu wato so su mayar da zanen su zuwa hoto. Kun ga dai gashi nan yanda na zana, kuma gashi nan yanda ya fitar min. Saboda haka wannan shine, da haka prompt ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description, sai a duba sai a zo a gwada. Na gode, kada a manta a yi liking, a yi subscribing, a yi share domin wasu masu amfana. Na gode.